Kana sauraron littafin Jaruma Yazila kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Mai sauraro, in baka manta ba, mun tsaya ne a inda Jaruma Yazila ta kashe Zahar ta kuma kama hanya ta fice daga cikin gidan shi. Al'amarin hadiman gidan Zahar kuwa da su da masu gadin gidan, bayan Yazila ta sami nasarar kashe mai gidansu, sai suka ruga da gudu zuwa gidan Sarki Daksur, suka isar da labarin abin da ya faru ga manyan hadiman gidan. Ai kuwa a cikin wannan dare labari ya riski Sarki Daksur. Cikin tsananin firgici da ɗimauta Sarki Daksur ya miƙe zumbur, ya yi shigar yaƙi, ya jagoranci dakaru 20,000 da kansa a cikin daren suka bazama neman Jaruma Yazila a cikin birnin Kisra, amma sai da suka duba ko ina ba su ganta ba. Shi kuwa Hakimi Barzuk, yayin da ya ji labarin abin da ya faru, sai ruga zuwa ɗakin Yazila a fusace riƙe da takwabi. Da higarsa cikin ɗakin sai ya iske matarsa Nuzaira a tsaye riƙe da wasiƙa tana karantawa tana zubar da hawaye. Cikin fushi Barzuk ya fisge takardar ya karanta jawabin da ke cikinta kamar haka: Ya ke ummata, ki gafarce ni bisa abin da zan aikata. Ki yi sani cewa ba ni da wani zaɓi face na aikata hakan, kuma ki gaya mijinki da Sarki Daksur abin da ya faru da sarkin yaƙi Zaihar, su ma yana nan tafe gare su nan da wani lokaci a koyaushe. Kuma ina gargaɗin su akan idan suka taɓa lafiyar ki, nima sai na taɓa lafiyar dukkanin danginsu, sai na tabbatar da cewa na share dukkanin zuri'arsu daga doron ƙasa. Idan har sun matsu da son gani na, su neme ni a can birnin Misira. Ko da Barzuk ya zo nan a karatun wasiƙar, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fushi da baƙin ciki. Kawai sai ya sa hannu ya faiɗe Nuzaira ta faɗi ƙasa sumammiya. Nan take ƙwala wasu hadimansa kira ya ce su ɗauki Nuzaira su kai ta can babban kurkuku na ƙasar, su ce a sa mata sarƙa a tsare ta har sai ranar da ya neme ta. Nan take kuwa waɗannan hadiman suka cika wannan umarni. Bayan hadiman sun tafi da Nuzaira, sai ya fita da sauri ya hau dokinsa ya tafi gidan sarki. Da zuwansa ko ya iske Sarki Daksur ya dawo daga neman Gimbiya Yazila, bai ganta ba. Yana zaune a fada shi kaɗai cikin tsananin fushi tamkar zai ƙona gidan sarauta gaba ɗaya. Barzuk ya zube ƙasa gaban Sarki Daksur, ya sunkuya da kansa ƙasa cikin tsananin ladabi a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ke karkarwa don tsoro. Don tsoro kada fushin sarki ya ƙare a kansa. Ba zato ba tsammani sai Barzuk ya bushe da mahaukaciyar dariya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya ɗago kai a tsorace yana kallon Sarki Daksur, ya turɓune fuska sannan ya ce, haƙiƙa matarka ta so ta watsa mana dukkan shirinmu, ta tona mana asiri bisa sakacinka na kula da sa ido a kanta. Haƙiƙa in ba don ka yi mata hukunci ba da kanka ka sa an kai ta kurkuku, da tuni kai da ita duk na yi muku hukuncin kisa. Bisa binciken da na yi a halin yanzu, na gano cewa tuni Jaruma Yazila ta yi nisa da barin wannan birnin. Wannan ƙasa ta mu saura tafiyar kwana ɗaya da yini ɗaya jal ta isa ƙofar birnin Misira. Jaruma Yazila tana da matuƙar ƙarfin sihirin tsafi, don haka ba ni da waɗansu hadiman aljanu da zan tura su hallaka ta kafin ta isa cikin birnin Misira. A cikin binciken da na yi na gano cewa idan ta shiga cikin birnin Misira ba za ta sami nasarar samun abin da ta je nema ba, kuma za ta yi tsananin wahala wacce za ta iya zama sanadin ajalinta. Akwai wani lokaci da zai zo mu yi yaƙin ƙarshe da Sarki Raihan na birnin Misira. A wannan yaƙi ne za mu sami nasara a kansa, mu kama birnin nasa gaba ɗaya. A sannan ne za mu shiga har cikin birnin mu kama Yazila da mahaifiyarta Humaira, sannan mu binciko duk inda 'yar uwar take da Bira, ita ma mu hallaka ta. Sa'ad da Sarki Daksur ya zo na a zancensa, sai farin ciki ya lulluɓe Barzuk, bai san sa'ad da ya buhe da dariyar murna ba. Nan fa duk su biyun suka ci gaba da ƙyaƙyata dariya kamar ba za su daina ba. A daidai lokacin ne matar Zahar ta shigo cikin fadar ita kaɗai rungume da ɗanta tana zubar da hawaye ba tare da fargabar komai ba. Ta iso har gaban Sarki Daksur ta rusuna ta kwashi gaisuwa, sannan ta zayyana musu saƙon da Jaruma Yazila ta bata. Ko da matar Zahar ta gama jawabi, sai jikin Sarki Daksur ya kama tsuma. Nan da nan zufa ta karyo masa, zuciyarsa ta kama bugawa da ƙarfi kamar za ta faɗo ƙasa. Cikin tsananin zafin nama zara takwabinsa ya fille kan matar Zahar, ta saki ɗan da ke hannunta ya cafe shi da hannu ɗaya. Gangar jikin matar Zahar ya sulale ƙasa a lokacin da ɗan nata ya fahe da kuka. Sarki Daksur ya yunƙura zai sare kan ɗan, sai Barzuk ya ce, ka yi masa rai ya shugabana, ai ƙanƙanin yaro ne. Sarki Daksur ya sauke takwabinsa ƙasa sannan ya buhe da dariyar mugunta. Ya kallaci Barzuk, ya killata Barzuk wannan yaro ya cafe, ya ce da shi, ya cilla Barzuk wannan yaro ya cafe shi da ya cafe da shi, ka tafi da shi zuwa gidanka ka rene shi ya taso a ciki bayan ka masu yi maka hidima. Haƙiƙa mahaifiyarsa ta cuce shi da ta sayi ajalinta a lokacin da ya fi buƙatar ta a rayuwa. Ta yi kuskure babbar ta zo gabanmu da mugun lafazi, domin ita ce mace ta farko da ta taɓa zuwa gabana ta faɗi mugun saƙo.
Ko da gama wannan ne abin da ya faru, Sarki Barzuk ya nufi hanyar fita daga fadar riƙe da wannan yaro yana ta tsala kuka bai fasa ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Kisra tsakanin jaruma Azila da su sarki da Sur bayan ta samu labarin asalinta. A can birnin Misra kuwa, tun kimanin shekaru 18 da suka gabata, wato a lokacin da sarkin yaƙi Zahar ya kashe Hukairu a gaban matarsa Humaira, sai ta ruga da gudu zuwa kan gawar mijinta. A lokacin da masu gadin ƙofar birnin suka rugo zuwa wajen suka kewaye ta suna kallon ta kawai cikin alamun tausayawa, domin sun fahimci cewa mijinta aka kashe kuma ga jaririya a goye a bayanta. Bayan Humaira ta daɗe tana kuka har ta gaji, sai waɗannan dakaru suka haka kabari suka binne gawar Hukairu a gabanta, sannan suka higar da ita suka mata jagora har zuwa cikin birnin Misra. Ɗaya daga cikin ya yi masa bayanin duk abin da ya faru ga Humaira a gaban idanunsa. Bayan wannan badakare ya gama jawabi, sai sarkin Raihan ya dubi Humaira cikin alamun tausayawa ya ce, wannan baƙuwa, ina mai yi miki marhaban zuwa wannan birni namu mai albarka, wato birnin Misra. Ki sani cewa ma'abota addinin musulunci ne, kuma bisa tafarkin addinin mu ba mu yarda da zalunci ba. Saboda haka muna son ki ba mu labarin ki iyakar gaskiya bisa abin da ke tsakaninki da wancan mutumin wanda ya biyo ku har zuwa ƙofar wannan birni namu ya kashe mijinki kuma ya gudu. Idan har kina da gaskiya a kansa, da izinin Ubangiji duk inda ya gudu za mu tura a kamo shi domin a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kafin sannan muna son mu ji sunanki da kuma sunan garin da kika fito. Lokacin da sarki Raha ya zo na a zancen, sai Humaira ta sunkuyi da kanta ƙas kamar ba za ta ce komai ba, kuma ta ji tsoro ya hige ta bisa sanin irin tsananin gabar da ke tsakanin birnin Kisra da birnin Misra. Amma ta tuna cewa sarki Raihan ya ce shi mai adalci ne, sai dukkanin tsoro ya kau daga zuciyarta. Nan take ta bayyana masa sunanta da kuma ƙasar da ta fito. Ko da jan haka sai gaba ɗayan jikin sarki Raihan ya kama tsuma, idanuwansa suka kaɗa, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone bisa jin sunan ƙasar mutanen da suka zama sanadiyar mutuwar 'yar uwarsa guda ɗaya jal a duniya wanda yake matuƙar ƙauna fiye da komai a rayuwarsa. Cikin tsananin fushi sarki Raihan ya kai hannunsa zuwa kan kuben takwabinsa da nufin ya zare takwabin ya sare kan Humaira, amma sai ya kasa. Kawai sai hawa ya zubo masa, ya kasa yin komai, ya ƙura mata ido kawai. Daga can sai ya ajiyar numfashi sannan ya ce, ya ke Humaira, haƙiƙa kin ci albarkacin adalci irin na ma'abota addinin musulunci, amma da tuni yanzu na sare kanki da takwabina. Ki sani cewa na tsani ƙasarku, na tsani mutanen ƙasarku, domin sarkin ƙasarku ne ya kashe min ‘yar uwata wanda na fi so fiye da komai a duniya a ranar da muka fara yaƙi. Haka kuma sarkinku ya tsani mutane na, ya tsani addininmu. A duk sa'ad da wani daga cikinku a jama'ar ku ya je ƙasarku, jama'ar mu ya je ƙasarku, ko da da zummar fatauci ne, sai ya sa a kama shi a yi masa kisan gilla. Ki sani cewa mu ba za mu kashe ki ba bisa tarbiyyar addininmu, amma akwai sharaɗi mai girma a tsakaninmu da ku. Ba za mu yarda ku zauna a ƙasar mu face kun karɓi addininmu. Idan kina ganin ba za ki iya karɓar addininmu ba, to ki juya ki tafi zuwa wata ƙasar daban inda za su iya karɓar ki. Yayin da sarki Raihan ya zo nan a zancen, sai Humaira ta faye da kuka sannan ta ce, ya kai wannan sarki mai adalci, ka yi sani cewa babu wata ƙasa da zan iya zuwa na tsira daga sharrin sarkinmu da mijin ‘yar uwata face wannan ƙasa taka. A iya abin da na fahimta yanzu a zuwa na ƙasarka, na gane cewa wannan addinin naku addini ne na adalci gami da tausayi da jin ƙai. Domin da farko dakarun da suke gadin ƙofar birnin sun kama ni da ƙarfin tsiya za su kawo ni gabanka, amma da suka fahimci halin da nake ciki, na an kashe min mijina kuma suka ganni da goyon jaririyata, sai suka tausaya min, suka tsaya suka binne gawar mijina, sannan suka taho da ni zuwa nan fadar ka cikin salama ba tare da cin zarafina ba ko su taɓa lafiyata ba. Kai ma da aka kawo ni gabanka, da ka ji cewar na fito ne daga birnin Kisra, sai zuciyarka ta yi baƙi ka harzuƙa kamar za ka kashe ni, amma saboda tausayi da adalci irin naka sai ya kasa kashe ni. Tabbas iya wannan karamci da na gani daga gare ku ya isa na gamsu cewa wannan addinin naku shine addinin da ya fi cancanta ga bil'adama a doron ƙasa. Saboda haka ni yanzu a shirye nake da na karɓi wannan addini naku mai daraja. Ko da Humaira ta zo na a zancen, sai ta ji gaba ɗaya jama'ar fadar sun ruɗe da kabbara, kuma kowa ya kamu da tsananin farin ciki. Shi kuwa sarki Raihan bai san sa'ad da fuskar ta faɗaɗa da murmushi ba. Nan take sarki Raihan ya biya wa Humaira kalmar shahada ta maimaita, sannan ya umarci wani hadimi nasa ya ce da shi a kai Humaira cikin gidansa na sarauta, a buɗe mata ɗakin matarsa marigayiya, kuma a bata sutura duk abin da take buƙata. Nan take kuwa wannan hadimi ya tafi da Humaira zuwa cikin gidan sarki ya cika wannan umarni. Daga wannan rana Humaira ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa mai cike da dumbin farin ciki da kwanciyar hankali, domin babu abin da ta nema ta rasa.
Haka kuma sarki ya sa wata baiwa masana addinin Musulunci ta dinga koya mata yadda ake ibada, kuma ta dinga karantar da ita addinin Musulunci. Umaira ta ci gaba da renon jaririyarta Dabira, ta taso a cikin son addinin, kawaici, fasaha da jarumta. Tsananin kyawun Dabira ya ɗimauta gaba ɗaya mutanen birnin Misira, don haka tun tana da shekara 7 'ya'yan sarakai da 'ya'yan attajirai suka rinƙa zuwa wajen Sarki Rahan kamun ƙafa. Kashi mai karatu, a nan za mu tsaya. Ka saurari wannan ne daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.